A daidai lokacin da wa'adin da Babban Bankin Najeriya ya keɓe na daina amfani da tsofaffin kuɗaɗe ke ƙara kusantowa, bankuna a garin Gusau na ci gaba da cika domin mutane da dama ne ke kwashe awanni ko dai don ƙoƙarin shigar da tsofaffin kuɗaɗen ko kuma cire sabbin. To sai dai tambayar da ta yawaita ita ce ko sabbin kuɗaɗen sun wadata.
Babu ƙanana, dubu dubu ɗaya aka bada, ba 500 ba jikka. To ya za a yi da mu?
Idan har ana so a taimaki talakawa, mu ba damuwar mu ya a canza kuɗi ba, a saki kuɗin mana. In ka zo ATM kowane lokaci ka isko akwai kuɗi, in ka shiga ciki ya zama to akwai kuɗi.
Eh, akwai sabbin kuɗi, amma gaskiya ba su wadata yadda ya kamata ba.
Manema labarun NTA sun lura har yanzu wasu bankuna na ba da tsofaffin kuɗaɗen, musamman a cikin banki, a daidai lokacin da 'yan kasuwa, 'yan kabu-kabu da dai sauransu tuni suka daina karɓan tsofaffin kuɗaɗen saboda tsoron asara.
Shaguguka wallahi sun rufe sana'o'in shagugukan saboda mi babu sabbin kuɗi. Idan ka kawo musu tsohi, kaga ba za su karɓa ba. Idan kuma ka ba da sabuwa, kuma in za a baka canji, ba za ka yarda da a baka tsohon kuɗi ba, kawai 500 haka ko 200, to kuma su suke da suwa.
Babban ƙalubalen da aka fama da shi, masu sana'o'i yanzu ba su an san 500. In ka zo da ₦1,000 ko ba su da canji. Idan ka ci abinci sabuwar rigima ce saboda baka da abin da zaka ba su.
Kazalika labarun NTA ya gano cewar har yanzu ba a soma aiwatar da tsarin canja kuɗaɗen ba a yankunan karkaran da ke jihar nan, kamar yadda Babban Bankin na Najeriya ya sanar, lamarin da wasu suka alakanta da matsalar tsaro da ke addabar jihar.
Ma ya tambaye ma wani ma'aikacin banki, na ce ya dangance da tsarin, ya ce a'a, wannan tsari babu shi saboda babu tsaro ga jiha. Duk inda wanda aka tura ba shi zuwa.
Daukacin waɗanda suka zanta da labarun NTA dai sun buƙaci da a ƙara wa'adin kuma a fito da wasu hanyoyin sauwaƙa ma jama'a.
Don Allah muna kira gwamnati, don Allah ta sassafta ta diba muna in iyayenmu sun sa kuɗin su cikin banki, don Allah ga su ƙara hituwa.
Da Allah muna kira ga gwamnati, da Allah da aka kai yiwuwa ta ɗan diba yanayin halin da talaka za su shiga ciki, a ɗayan postpone ɗin ɗiba kuɗin ko da aƙalla ko da sati ɗaya ne a ƙara ko sati 2.
Hin a ce an canza su tsofaffin, mu samu enough kuɗin da za mu dinga canzawa, ba wai a karantar muna da sababbin kuɗi sannan a ce ba an sa tsohin hannunmu ba.
Sauran lamuran da suka damu jama'a sun haɗa da ƙayyade yawan kuɗaɗen da ake iya cirewa da matsalar rashin kyakkyawan yanayi na sadarwa don amfani da sauran hanyoyin hada-hadar kuɗaɗe, musamman turawa wato transfer. Halliru Muhammad Umar,